Billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Tsira da amincin Allah su ƙara tabbata ga manzon rahma da iyalan gidansa tsarkaka. Masu kallon mu, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri namu na Furannin Aljanna, wanda muke tattaunawa a koda yaushe da babbar baƙuwar mu, Malama Asiya Nura. Malama, barka da zuwa.
Barka ka dai, malama. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Masu kallon mu, idan ana biye da mu a cikin shirinmu da ya gabata, malama ta ƙara mana bayani akan abin da mai ciki ya kamata ta yi a lokacin da cikinta ya kai wata 9, sanda ake tunanin zuwan wannan abu mai albarka. Inda malama ta karanto mana wasu addu'o'i da kuma wasu abubuwa da ya kamata uwa ta yi a lokacin da wannan abin zai iso gare ta. Baya da nan sai malama ta kawo mana ladubba, ko in ce mustahabbobin da ya kamata a yi ma yaro a lokacin da zai zo. Kaɗan daga cikinsu su ne: idan yaro ya zo ana masa kiran sallah a kunnuwansa, sai kuma na biyu ana so a uwa ta tsarkake abin da za ta ba ma yaro, sai abincin shi kenan ake nufi a nan, wanda ya kamata ta tsarkake gurin, ta tsaftace gurin za a ce kenan. Ta goge shi da kyau domin lokacin ne zai fara shan wannan abu. Sai kuma abu na biyu, abu na uku kuma daga ciki shine akwai yi ma yaro shayi in ya iyaye za su iya yi masa a wannan lokacin. Sai kuma malama ta yi kira ga sa ma yaro suna mai mahimmanci, mai amfani, wanda in yaron ya tashi ya girma zai yi alfahari da wannan suna. Misali sunan Manzon Rahama da ko kuma sunan iyalan gidansa tsarkaka da dai makamantansu haka. Sai kuma kashi na uku da malama ta yi mana bayani a zamanmu da ya gabata shine kashe-kashen kuka na yaro. Za a ga cewa yaro yana kuka amma ba a san cewa na rashin lafiya ne ba ko na menene wannan kuka. Shi ba rashin lafiya ba, shi kuma ba wani abu ba. A'a, kukan sun rabu. Wani kukan yana faruwa ne daga wata na farko zuwa wata na huɗu. Shi wannan kukan za a kira shi ɗaya na huɗun farko, wanda malama take ta mana bayani yaro yana shaidawa ne da la ilaha illallah, wanda kuma shi wannan in yaro yana kuka kamata ya iyaye ya zamanto ba su damu ba, ya zamanto suna ɗan karanta masa wannan askar ɗin ko kuma sura na ƙul huwallahu ahad har zuwa ƙarshenta. Sai kuma kashi na biyun huɗu za a ce shine daga wata na 4 zuwa 8, inda malama ta yi mana bayani akan cewa wannan kuka yaro yana shaidawa da Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Da kuma kashi na ukun huɗun ƙarshe shine wanda yaro yake ma iyayensa addu'a. To kun ga cewa masu kallon mu, a nan za mu fa'idantu da wasu abubuwa. Na ɗaya dai, yaron nan tun zuwansa duniya ga abin da ya fara da shi. Ya shaida da cewa Allah guda ɗaya ne, kuma ya shaida da manzon rahama, kuma yana ma iyayensa addu'a. Kun ga cewa ya kamata a ce mu ma a wannan lokacin mun taimaka ma wannan yaro domin shi ma ya sauke wazifar da take kansa, kuma ya zamanto cewa muna haƙuri a lokacin da yake wa'innan abubuwa. A bahasinmu kuma na yau da za mu tattauna da malama shine meye haƙƙoƙin da ya rataya a kan iyaye su sauke na 'ya'yansu. To malama, a bahasinmu na yau kenan da za mu yi shine wane haƙƙoƙi ne iyaye ya kamata su sauke na yaransu da ya rataya a wuyansu?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجه. To malama, kamar yadda kika yi dai bayanan, ko in ce kin dunkula abubuwan duk da muka yi a baya, to yanzu inda za mu tashi shine za mu yi magana akan wani haƙƙi ne yaro yake da shi akan iyaye. Kamar yadda iyaye ma suna da haƙƙi akan yaransu, to wannan dai za mu ji akan cewa wani haƙƙi ne shi wannan yaro ɗin iyaye suke da shi, yaro yake da shi akan iyayensu, wanda lallai ya zamanto ma iyaye wajibi akan cewa su sauke shi wannan haƙƙi ɗin wanda yake akan wannan haƙƙin da ya hau kansu na wannan yaro ɗin.
Su sauke.
To akwai, na san wasu abubuwa ɗin mun riga mun faɗe su akan mun a dai haka dai ɗan dunƙule mun riga mun yi ishara da su a zaman mu da ya wuce, wanda shi wannan sun zo ne akan adab na shi wannan lokaci, yawa ladubba lokacin da aka haifi wannan yaro ɗin.
Ladubba. Mm.
To a nan ma dai cikin za mu gani lallai suna daga cikin su ma akwai su a cikin wannan haƙƙi ɗin wanda ya kamata a ce su wannan iyaye ɗin sun sauke akan wannan yaro ɗin.
Mm. Wannan yaro. Mm.
To haƙƙi na farko wanda za mu yi magana da shi shine akwai magana wanda aka ce to mutum ya tabbatarwa akan cewa wannan yaro yaron mu ne.
Mm.
Kamar iyaye ya kamata a ce su bayyanar ma da al'umma akan cewa to wannan yaro da aka kawo to yaron su ne.
Mhm. Bayyanar da matsayin yaro ga.
Yawwa, bayyanar da matsayin wannan yaro ɗin a gurinsu.
Mhm.
Kada ya kasance iyaye sun kawo yaro ya kasance ba su bayyana ba akan cewa wannan yaro yaron su ne. Saboda gaba a lokacin da wannan yaro ɗin ya tashi to yaro ɗin zai iya samun matsala a wannan lokaci ɗin. Sannan kuma iyaye su yi inkari akan cewa lallai wannan yaro ɗin yaron su ne, ba yaron kowa ba ne ba. Sannan abu na gaba shine akwai nasaba. Lokacin da aka haifi yaro to iya lokacin da yaro ya kai lokacin da zai iya riƙa fahimta abubuwa, to lallai iyaye su yi ƙoƙari su gwada ma wannan yaro ɗin ina ne daga ina yaro ɗin ya samo asali, menene nasabar shi.
Mm. Mm. Mm.
Kakannin shi, iyaye haƙƙinsu ne su faɗa ma yaro cewa waɗannan danginka ne, waɗannan kakanninka ne, da wane da wane ga yanda kuke.
Danginsa. Mhm.
Duk waɗannan abubuwa ɗin. Me yasa ake so a yi wannan abu?
Nan dai koyar da dai zumunci.
Yawwa, me yasa ake so a yi wannan abubuwa ɗin? Saboda wata rana kada wannan yaro ɗin zai ga ɗan uwan shi.
Mm.
Lokacin da ya ga wannan ɗan uwan nashi, shi bai riga ya san wane ɗan uwan shi ɗin nan ba ne ba.
Mm.
Wani faɗa ko kuma wani abu ya haɗa su da wannan yaro ɗin.
Mm.
Kin ga shi yaron bai sani ba, shi ma kuma wannan ɗin nan bai sani ba cewa wannan yaro ɗan uwansu ne, suna da wata nasaba a kan shi.
Mm.
To lallai wannan haƙƙi ne a kan mu iyaye cewa su sauke wannan haƙƙi ɗin da ke kansu.
Mm.
Ko wane ne in dai ɗan uwan shi ne to su faɗi mashi cewa ga shi ga shi ga yanda suke.
Mm.
Wannan nasaba ɗin ya zamanto mana wajibi kenan tunda haƙƙi ne a kanmu mu riga mu sauke wannan haƙƙi ɗin.
Mm. Mm.
Kada ya kasance mu zo mu ƙi sauke wannan haƙƙi ɗin, mu ƙi gwada ma yaranmu abubuwa da dama. Iya ƴan uwanmu ko da a ce cikin ƙauye suke ko ina ne suke, lallai ya kamata a ce mu gwada ma yaranmu. Sannan kuma mu riƙa inkari akan cewa lallai wannan yaronmu ne.
Mm. Mm.
Kada yaro wata rana ya zo ya samu matsala. Kamar misali abin da ake gudu a nan guraren idan ba a yi inkari akan cewa wannan yaro ɗin yaronmu ne.
Mm.
Abin Allah ya kyauta misali a ce iyaye tunda dai duniyan nan ba gurin zama ba ce ba, wata rana dole ne za mu gudu a cikin wannan duniyan, mutum zai rasu.
Mm. Mm. Mm.
To a lokacin da iyaye suka rasu, mahaifi ya rasu, to aka zo wajen rabon gado ko wani abu.
Mm. Mm. Mm.
Shi yaro ya riga ya san wannan mahaifin shi ne, to amma mahaifiyar yaro sai ta zo ta ce a'a, ita wannan yaro ba ɗan ɗanta ba ne ba, ko kuma wasu abubuwa makamancin haka.
Mm.
To kin ga kenan a nan guraren an haramta ma wannan yaro, yaron ba zai samu gado ba saboda ba a samu tabbaci ba akan cewa shin wannan yaro ɗin asalin shi ɗan ɗan wane ne.
Mm. Mm. Mm.
To kin ga kenan lallai ya kamata a ce mu riƙa, in dai muka kawo yaro to lallai mu riƙa bayyana ma al'umma akan cewa lallai wannan yaro mu bayyana musu cewa matsayin shi, menene matsayin shi a gurinmu.
Cewa matsayinsa. Mm.
Matsayin shi a gurinmu shine yaron mu ne, ba yaron kowa ba ne ba. Saboda kamar a wannan guraren wajen wannan inkari ɗin da za mu gani da nasaba ɗin nan da wasu mutanen za mu gani ba su yi. Kamar lokacin wannan Imam Ali alaihi salam an yi irin wannan abubuwa ɗin wanda akwai wani labari wanda za mu ɗan yi shi a dunƙule.
Mm. Mm.
Ba wai za mu buɗe shi ba ne ba, a'a za dai mu yi shi a dunƙule.
Mm.
Abin da ya sa kuma za mu kawo wannan abun saboda lallai mutane su fahimta, su gane akan cewa lallai bayyana nasaba da kuma inkari akan cewa wannan yaro yaron ka ne, to lallai abu ne mai muhimmanci.
Mm. Mm.
Saboda wannan yaro ɗin ba zai kamu da wata damuwa ba a jikin shi.
Mm.
Kuma sannan mutane sun riga duk inda aka je an riga an san yaron ka ne. An riga an san wane ne mahaifin wannan yaro ɗin.
Mm.
A lokacin Imam Ali alaihi salam akwai wata mata wanda ya kasance ita wannan mata ɗin tana da yaro. Lokacin da tana ke da wannan yaro ɗin to daga baya ta ce ai ita wannan ba yaron ta ba ne ba. To a nan guraren zai iya yiwuwa ko tun lokacin da ta haihi wannan yaro ɗin mahaifin yaro ɗin ya rasu, to shi kenan ba su ƙara haɗuwa da yaron ba.
Mm.
A lokacin da yaron shi kuma wata buƙata tashi ta taso mashi sai ya zo wajen wannan mahaifiya ɗin tashi.
Mm.
Cewa ta ba shi haƙƙin shi. Sai mahaifiya ɗin ta ce ai ita ba ɗan ɗanta ba ne ba.
Mm.
Sai yaron sai ya je wajen Umar bin Khattab, sai ya je ya kai ƙara. A lokacin da ya je ya kai wannan ƙara ɗin, ya je wajen shi yake ce mashi mahaifiyar shi ta shi ɗan ɗan wance ne, ya faɗi wannan sunan mahaifiya ɗin, ya ce yawwa ya faɗi, ya ce to amma mahaifiyar shi ta ce shi ba ɗan ɗanta ba ne ba.
Mm. Mm. Nasaba. Mm.
Sai Umar ya ce wa a kirawo wannan mata ɗin. A lokacin da aka kirawo wannan mata ɗin, matar ta zo, sai yake ce mata menene yasa ta ce wannan yaro ɗin ba yaron ta ba ne ba, shi kuma alhalin yaro ɗin ya zo ya ce wannan ɗan ɗanta ne.
Mm. Mm.
To sai mata ɗin sai cewa ta ita budurwa ce.
Mm.
Ta ce ita ba ɗan ɗanta ba ne ba, ta ce saboda ita budurwa ce. To kafin ta zo dama a wannan lokaci ɗin ta je akwai wasu takardu kamar guda 10 wanda ta sa wasu suka yi shaida akan cewa ta ba su kuɗi dinari goma goma, suka buga akan cewa lallai ita budurwa ce. Sai ta hiddo da waɗannan takardu ɗin, sai take gwada ma shi wannan shi Umar ɗin, take gwada mashi akan cewa to ya duba ma ya gani waɗannan takardu ɗin ga shi su ne za su tabbatar da cewa ita budurwa ce ba ta yi aure ba.
Mm.
To lokacin da ta yi wannan abu ɗin, sai yaro ɗin sai ce mata, sai cewa yayi to akwai wani abu wanda yake so ya tuna ma ita wannan mata ɗin, yauwa wannan mahaifiya ɗin, akan cewa ƙila idan ta tuno da wannan abu ɗin to za ta yadda akan cewa shi wannan yaro ɗin yaronta ne, yauwa yaronta ne.
Mm. Mahaifiyar shi. Mm. Ɗan tanta.
To shi kenan sai yaron sai yake ba shi Umar bin Khattab yake ba shi labari akan cewa, yake cewa shi baban shi irin mai tafiya ne, tijara, aikin shi aikin tijara ne yake yi.
Mm.
Ya ce to a lokacin da aka haife shi, ya ce shi ba wannan abincin mahaifiyar shi ya sha ba, shi an ba shi nonon akuya ne ya sha yaro ɗin har ya girma a wannan lokaci ɗin.
Mm.
Ya ce to a wannan lokaci ɗin, ya ce sai mahaifin shi yana yin aikin tijara, ya ce sai ya tafi zuwa wani gari. Ya ce a lokacin da suka tafi mahaifin shi a wannan hanya ɗin tashi sai ya rasu. To sai ya kasance waɗannan waɗanda suka tafi tare da su da shi ɗin nan shi su kaɗai ne suka dawo.
Mm.
Mahaifin nashi bai dawo ba saboda ya rasu.
Ya rasu.
Yawwa, to shi ne yake cewa, ya ce to ƙila za ta iya tunawa da wannan abu ɗin. To a lokacin da ta ji wannan yaro ɗin ya ambaci wannan abun, to sai gaba ɗaya yanayinta sai ya canza. To shi kuma Umar bin Khattab da ya ji wannan labari ɗin sai cewa lallai wannan abun al'amarin mai girma ne. Ya ce al'amarin ya fi ƙarfin shi, ba zai iya hallala wannan matsala ɗin ba.
Mm.
Ya ce lallai wannan matsala ɗin, ya ce mutum ɗaya ne zai iya hallalewa, ko dai ya kasance Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam ne, ko kuma ya kasance waɗanda ahal baiti, iyalan gidan Annabi, annabin tsira sallallahu alaihi wa alihi wasallam, su ne za su iya hallala wannan matsala ɗin.
Mm. Mm.
Shi ba zai iya ba.
Mm.
Sai yake cewa, ya ce to don haka ku tashi mu tafi gidan Imam Ali alaihi salam. Sai aka tafi wajen Imam Ali alaihi salam. A lokacin da aka je wajen Imam Ali alaihi salam, sai Imam Ali alaihi salam yake cewa ya kai yaro, menene matsalarka?
Mm.
To sai shi wannan yaro ɗin sai ya ma Imam Ali alaihi salam kirari. A lokacin da ya ma Imam Ali alaihi salam ɗin nan wannan kirari ɗin ya gama, to sai Imam Ali alaihi salam, sai shi wannan yaro ɗin sai ya bayyana ma Imam Ali abin da ke faruwa.
Mm. Mm.
Abin da duk ya faɗi ma Umar bin Khattab sai ya faɗi ma Imam Ali alaihi salam.
Mm.
Sai Imam Ali alaihi salam sai ya sa aka kirawo wannan mata ɗin. To kafin wannan mata ɗin ta zo, sai ta cire akwai abin hannu a hannunta, abin hannunta sai ta cire, sai ta je sai ta ba wasu ƙabila, wata ƙabila kyauta akan cewa wasu daga cikin mutanen ƙabila ɗin nan su zo su yi inkari wannan, su zo su yi shaida akan cewa ita ba inna shi ba mahaifiyar wannan yaro ɗin ba ce ba.
Mm. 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 Mahaifiyarsa.
To a lokacin da ta ba su wannan abin sai su kuma suka zo wannan ƙabila ɗin. To sai Imam Ali alaihi salam lokacin da suka zo sai yake ce masu, ya ce wannan labari ɗin da wannan yaro ɗin ya zo da shi, ya ce shi ya san hanya ta hallala wannan matsala ɗin.
Mm.
Ya ce kuma sannan kafin su zo Jibra'il alaihi salam ya zo ya faɗa mashi, ya ba shi labarin wannan abin da zai faru ɗin, ya riga ya zo ya faɗa mashi.
Mm. Mm. Mm.
To sai yake tambayar ita wannan mata ɗin akan cewa me yasa kika ce wannan ɗan ba naki ba ne ba? Sai cewa ta ita lallai wannan ɗan ba nata ba ne ba, saboda haka ga ma sha wannan shaidu ta kawo. Aka tambayi waɗannan shaidu ɗin su dukansu, tunda dama ta riga ta saye su.
Mm.
Sai suka zo suka ce ai lallai wannan mata ɗin budurwa ce, ba mahaifiyar wannan yaro ɗin ba ce ba.
Mm.
To a lokacin da Imam Ali alaihi salam ya ji wannan abu ɗin, sai ya ce ma waɗannan ƙabila ɗin, ya ce su kawo wannan abin hannun da wannan mata ɗin ta ba su.
Mm. Mm.
To To sai Imam Ali alayhi salam ya sa wani bawa ya anso wannan abin hannu ɗin. To sai suka dinga irin dai hargitsi haka da hayaniya a wurare ɗin. Sai Imam Ali alayhi salam sai ya ce masa, ya ce gaba ɗayan ku ku yi shiru.
Mm.
Ya ce dukan ku ku yi shiru. Sai suka yi shiru. A lokacin da suka yi wannan shiru ɗin, to sai Imam Ali alayhi salam sai ya ce ma mata ɗin, ya ce ke, ya ce ya ke mata, ya ce ni na kasance mai shari'a ne, wanda wannan mai shari'a ɗin ya ce wanda ya fi kowa a wannan lokaci da wanda ya fi kowa iya shari'a.
Mm.
Ya ce kuma saboda, ya ce kuma ni na kasance wanda ya hito daga cikin gidan annabta. To kin ga kenan wanda ya hito daga gidan annabta kuma wanda ya kasance wanda ya fi kowa iya shari'a a wannan lokaci ɗin. To kin ga kenan wane ne shi? Sai Imam Ali alayhi salam. Wannan wani irin kirari ne wanda Imam Ali alayhi salam yake makan shi a wannan lokaci ɗin.
Mm.
To sai Imam Ali alayhi salam da ya ga dai wannan mata ɗin ta ƙi faɗin gaskiya akan cewa ta ƙi faɗi, ta ƙi fitowa fili ta faɗi akan cewa wannan yaro ɗin ɗan ɗanta ne.
Mm.
Sai Imam Ali alayhi salam sai ce mata ya ce to zan aura miki wannan yaro ɗin. Zan haɗa ku aure tare. Lokacin da wannan mata ɗin ta ji wannan kalma ɗin ta Imam Ali alayhi salam wanda Imam Ali ya faɗa mata, sai ita wannan mata ɗin sai ta yi sauri cewa ta ya Amirul Mu'minin, ya ce addinin Annabi Muhammad alayhi salam ya ɓace ne?
Mm. Mm.
Ya ɓace ne addinin musulunci ya ɓace ne da za ka haɗa ni da ɗan ɗana ka ce in auri ɗan ɗana? To wannan kin ga wata irin hikima ce wanda Imam Ali alaihi salam ya yi ma wannan mata ɗin.
Nake so ya
Saboda a lokaci guda ta fito ta faɗi cewa ba ta tunda an yi ta faɗi cewa lallai ta faɗi akan cewa ta hito gaskiya ta faɗi gaskiya akan cewa wannan yaron yaron ta ne ta ƙiya.
yaron ta ne.
To amma a lokacin da Imam ya ce mata zan haɗa ku aure tare, zan aura miki wannan yaro ɗin. Sai ta yi sauri ta cewa ta ya za ka haɗa ni da ɗan ɗana ka ce in aure ɗan ɗana.
Mm.
Ce jina addinin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ɓaci ne?
Mm.
Sai Imam Ali alaihi salam sai yayi dariya ya ce mata yayi sai cewa yayi ya ce wannan abin da kika faɗi ya ce shi ne abin da yake gaskiya. Ya ce abin da kuma kika faɗi a baya ya ce shi ne ƙarya.
Mm. Kare.
Kenan gaskiya ta tabbata a wannan lokaci ɗin.
Mm.
To sai Imam Ali alaihi salam ya ce mata, yake ce mata menene yasa kika yi inkari tun farko baki faɗi akan cewa wannan yaron yaron ki ba ne ba?
Mm.
Saboda a lokacin da a ce kin riga kin faɗi akan cewa wannan yaron ki ne, da duk waɗannan abubuwa ɗin da ba su faru ba. Sai ita mata ɗin abin da ya fito abin da ta fara cewa sai cewa ta ya Imamu Ali, ya Amirul Mu'minin, ta ce ina tsoro
Mm. Mm.
ni in rasa gado na shi wannan mijin nata.
Mm.
Shi yasa ta ce wannan yaro ɗin ba yaronta ba ne ba a wannan lokaci ɗin.
Mm.
Tana tsoro akan cewa ta rasa gado a wannan lokaci ɗin. To nan guraren dai sai shi kenan tunda yanzu gaskiya ta riga ta tabbata shi kenan sai aka gama wannan. To nan guraren menene ake so a gwada mana? To kin gani kenan ɗaya daga cikin abin da yake sa a hana yaro wannan gadon shi kenan idan uwa ta fito ta ce ita wannan ba yaron ta ba ne ba. To kin ga kenan duk iyayen da suka fito suka bayyana akan cewa a gaban kowa da kowa mutane suka bayyana cewa lallai wannan yaro yaron su ne, su suka haife shi.
Mm.
To kin ga kenan kowa ya riga ya sani akan cewa wannan yaron yaron su ne.
Mm. Yaron su. Mm.
In ma wani bai sani ba, misali yaro yana tafiya a hanya ko wani abu dai makamancin haka, za a ce wannan yaron fa, za a ce ai yaro wannan yaro ɗan ɗan wane ne, ɗan gidan wane ne.
Mm. Ɗan gidan wane. Mm.
To kin ga kenan ba wanda bai san nasabar wannan yaro ɗin ba.
Mm.
Kowa ya riga ya san cewa wannan yaro ɗin yana da nasaba akan wannan abu.
Mm.
Saboda kin gani yawanci za mu gani kuma irin waɗannan abubuwa ɗin sun fi faruwa ga iyaye waɗanda mata waɗanda suke haihuwar yaro ba hanyar shari'a ba.
Mm.
Saboda wannan lokacin ɗin za mu gani cewa sai a rasa wane ne mahaifin yaro.
Mahaifinsu.
Ai ta bincike, ai ta bincike amma a rasa wane ne mahaifin yaro a wannan lokaci ɗin. To kin ga kenan a wannan haƙƙi ne na iyaye akan cewa nasabar yaro da kuma su bayyana ma mutane akan cewa lallai wannan yaro yaron su ne.
Mm. Mm.
To wannan abu na farko kenan a wannan.
Mm.
To abu na biyu kuma malama shine aminci.
Ka amince da wannan yaro ɗin shi ma wani abu ne mai muhimmanci, saboda duk iyayen da ya kasance ba su da aminci da yaronsu, to lallai yaro ɗin yana faɗawa ga shiga wani irin yanayi, kuma wata irin rashin lafiya za ta iya kama wannan yaro ɗin. Ba wai rashin lafiya wadda za a ce a kama hanya a tafi asibiti ba a taya ma wannan yaro ɗin magani.
Mm.
A'a, wata irin rashin lafiya ce ta ruhi take samun wannan yaro ɗin.
Mm.
To a wannan lokaci ɗin kuma za mu gani shi wannan yaro ɗin baya girma. Kowane lokaci za mu ga jikin shi ga yanan dai, saboda akwai wani abu wanda yake damun wannan yaro ɗin.
Mm.
Saboda iyayen shi ba su da aminci a wannan lokacin da wannan yaro ɗin. To sai mu ga wannan lokaci ɗin iyaye suna ta ai shi wannan yaro ɗin sai mu gani yana ta ƙanƙancewa, yana ramewa saboda wani yanayi da wannan yaro ɗin ya shiga.
Mm. Mm.
Saboda iyayen shi ba su da aminci da shi. To wannan haƙƙi ne na iyaye. Tun lokacin da suka haifi, tun kafin ma haifuwar yaro ai, tunda kamar yadda muka yi bayani a baya, yaro yana cikin ciki.
Mm.
Ka tabbatar ma yaro da aminci na wannan yaro ɗin, ka riƙa kula da wannan yaro ɗin sosai.
Na wannan yaro. Mm.
100% ya kamata a ce mu riƙa kula da wannan yaro ɗin namu, saboda haƙƙi ne a kanmu kula da wannan yaro ɗin. Idan ya kasance ba mu kula da wannan yaro ɗin, to lallai yaro zai samu wata rashin lafiya. Babban kuma abin da zai sa wannan yaro ɗin ya shiga cikin wata rashin lafiya, saboda idan yaro yana da abokai, to sai ya kasance yana da wani aboki wanda wannan aboki ɗin yaron zai ga lallai iyayen shi suna kula da wannan aboki ɗin nashi.
Mm. Mm.
Su sun ba wannan yaron nasa aminci. To kin ga kenan dole ne yaro ya ji wani abu a ran shi, saboda zai kawo tunane-tunane da dama akan cewa yaro zai iya tunani ce to shi menene yasa iyayen shi ba su yi mashi wannan abun?
Mm. Mm. Mm.
Menene yasa iyayen shi wannan kulawar da iyayen wancan yaron suke mashi, shi me yasa iyayen shi ba su yi mashi? To kin ga wannan idan wannan yaro ɗin ya shiga damuwa, lallai za a ga yaro yana ramewa.
Mm.
Ko babban mutum idan yana cikin wani damuwa, lallai za mu ga mutum yana ramewa ne.
Mm.
Kowane lokaci za ki ji ana mutum yana ramewa. Har aka tambaye shi menene ke damunka, zai iya yiwuwa yawa tunani ne.
Tunani ne kuma
To yaron nan zai shiga cikin wannan tunani ɗin yawa na damuwa, saboda wa'innan iyaye ɗin ba su ba shi wannan haƙƙin nashi ba.
tunanin na damuwa na rashin haƙƙin
To kin ga kenan iyaye su ne suka haifar ma wannan yaro wannan abu. Kamar idan muka lura a lokacin, kamar yadda na san a karatun da Malama Zainab take da take kawowa a lokacin jahiliya, lokacin da ake kashe yaro da sauransu. Kin ga iyaye ba su da aminci da yaransu lokacin da ake kashe mata.
Mm.
Kin ga ba su da aminci da waɗannan 'ya'yan nasu, shi yasa suke kashe su.
Da 'ya'yansu.
Saboda da a ce suna da wannan aminci ɗin
Mm. Mm.
da wannan aminci ɗin da yaransu, to da ba za su riƙa yi musu waɗannan abubuwa ɗin ba.
Mm. Mm.
To mun ga kenan a nan guraren aminci wani abu ne wanda yake yana da kyau.
Mm.
A kowane lokaci mu riƙa jawo yaron mu a jiki.
Mm.
Yaron mu a lokacin nan ya saki jiki da mu. Saboda za mu gani wani lokacin idan har yaro ya kasance baya da aminci, a ba mu ba yaron nan aminci ba, to za mu gani lallai yana akwai wasu abubuwa da za mu ga yaron yana tsoron ya faɗa mana. Yaron yana tsoron ya faɗa mana saboda ba mu da wannan aminci ɗin cikakke da wannan shi wannan yaro ɗin.
Mm.
Saboda a lokacin ne tunda akwai wata aya Alƙur'ani wadda take magana akan cewa kada ku riƙa ƙuntata ma yaranku, kuma sannan kada ku riƙa kashe yaranku. Idan baka da aminci da yaronka, kar ka sake ka ƙuntata mashi, ka munana mashi.
Mm.
Kamar yadda akwai wani hadisi, wata ruwaya wadda take magana daga Manzon Tsira sallallahu alaihi wa alihi wasallam, inda yake cewa ya ce lallai yana ƙara mana nasiha akan cewa lallai mu kasance masu aminci tare da yaranmu.
Mm. Mm.
Mu ba yaranmu aminci. A lokacin da muka ba yaranmu wannan aminci ɗin, to su ma waɗannan yara ɗin za su ba mu wannan aminci ɗin a wannan lokaci ɗin. Su ma waɗannan yara ɗin to za su ba mu wannan aminci ɗin. To wannan kenan a nan a taƙaice a maganar shi wannan aminci ɗin. To sai magana kuma abu na gaba shine akwai magana wadda ta zo akan canzawar yaro.
Mm.
Zaɓen yaro ya zaɓi abin da yake so.
Misali in za a ba shi abu?
Yauwa, ba kamar in za a ba shi abu ba.
Mm.
Idan yaro ya girma, lokacin da yaro ya kai Munzali ya balaga kenan wannan yaro ɗin.
Mm. Mm.
To kin ga kenan yanzu yana da kanshi, yana da hankali kin ga na ɗaya, ya san yana da tunani.
Mm. Mm.
Kada a tirsasa yaro a ce dole sai ya yi abu.
Abin da muke magana a nan ba wai in yaro ya zo zai yi wani aiki ba ko wani abu, a'a, a matsayin shi na zaɓen ina zai je addinin musulunci. Kamar idan yaro ya kasance ba musulmi ba ne ba, to a lokacin da yaro ya kai wannan Munzali ɗin ya balaga, to kin ga kenan a wannan lokaci ɗin yaro yana da haƙƙi akan cewa to ya zaɓi abin da ya ga zai fiye mashi. Saboda a wannan lokaci ɗin yaro yana da tunani, yana da hankali, ya san menene yake yi. To wannan haƙƙi ne akan iyaye, kada mu tursasa ma yaronmu akan cewa mu ban mashi dole dole sai ya yi abin da mu muke so. In misali a ce mu Kiristan ne, misali a ce iyaye Kiristoci ne, yauwa ba musulmai ba ne ba, mu tilasta ma yaro akan cewa dole dole yaro sai ya yi wannan addinin mu ma da muke yi.
Mm. Mm. Mm.
A'a, yaro yana da zaɓi akan cewa kamar yadda a cikin addinin musulunci yaro yana da zaɓi ya duba ya gani cikin wannan addinin musulunci ɗin, kamar yadda muke da aƙidu da dama, wace irin aƙida ce wadda ya ga lalle wannan aƙida ɗin ita ce za ta kai shi ga hanyar gaskiya.
Mm.
Saboda a wannan lokaci ɗin, lokacin da yaro ya balaga ɗin nan, a wannan lokaci ɗin, to duk aikin da yaro ya yi ana rubuta, a rubuce yake.
Mm.
In zunubi yaro ya aikata, to wannan sakamakon zai gan shi ranar gobe ƙiyama.
Mm. Gefen shi. Mm.
To kin ga kenan idan yaro shi ne ya zaɓi abin da yake so ya yi, to kin gani shi ne za a yi ma wannan hisabi ɗin. Kawai abin da ya kamata mu iyaye, menene haƙƙin ɗan ɗa a kanmu shine a lokacin da yaro muka ga zai zaɓi wani abu wanda ba daidai ba, mu yi ƙoƙari mu kwatanta mashi.
Ma'ana su zama masu shawara kenan.
Yauwa, mu riƙa ba shi shawara akan cewa wannan abin da ka zaɓa muna ganin ba haka ba ne ba. Amma mu inda a ce za mu baka shawara a matsayin mu na iyayenka, to idan da a ce ka ɗauki abu kaza to zai fi. Kuma ba wai kawai wai mu faɗi mashi da fatar baki ba, a'a, mu ba shi dalili. Mu kawo mashi dalilai da dama. In ma ya so, in akwai littattafai waɗanda ya kasance wannan littattafai ɗin suna magana akan waɗannan abubuwa ɗin, za mu iya kawo mashi a wannan lokaci ɗin.
Mm.
Kamar idan muka duba wannan lokacin da Salman al-Farisi, lokacin muka duba muka gani iyayen shi ba musulmai ba ne ba.
Mm.
A lokacin da ya kai Munzali ya je lokacin da ya balaga, sai ya canza addinin shi ya koma musulunci.
Mm. Mm. Mm.
Lokacin da ya koma musulunci kuma ma sai ya bar magarin gaba ɗaya.
Mm.
Da ya bar garin ya canza gari a wannan lokaci ɗin. Wanda ba irin wahalhalu sosai ya riga ya sha su a wannan lokaci ɗin, saboda ba ya har gidan yari iyayen shi sun kulle shi, duk irin waɗannan abubuwa ɗin saboda wannan addini ɗin da ya zaɓa.
Mm. Mm.
To kin ga kenan waɗannan a wannan lokaci ɗin iyayen shi ba su biyo mashi ta hanyar da zai sa ba su ya fahimci waɗannan abubuwa. Shi ga abin da ya fahimta, ya fahimta cewa lallai wannan addinin da yake ba addini ba ne ba, ga addinin musulunci shine addinin mu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam.
Mm.
To kin ga kenan a nan guraren shi ya riga ya zaɓi abin da ya fiye mashi, ya zaɓi addinin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam.
Mm. Mm. Mm.
To kin ga kenan yana da muhimmanci a ce mu ma iyaye sai mu bar yaron mu.
Mm.
Kawai mu dai iyakacin mu mu ba yaro shawara a wannan lokaci ɗin. Idan muka ga yaron mu zai ɗauki abin da ya kasance ba daidai ba ne ba, to wannan haƙƙin mu ne akan cewa mu ba shi shawara. Kada kuma wai tunda mun ji wai cewa an ce a bar yaro ya zaɓi abin da ya mashi, to mu ce kawai to bari mu bar yaro ɗin. Ai ko menene ya ɗauka daidai ne, abin da yake daidai da ba daidai ba in yaro ya ɗauka shi kenan mu ce babu ruwan mu. To wannan ba haka ba ne ba.
To malama, bari mu ɗan baki dama mu ɗan tafi hutun rabin lokaci, in mun dawo sai mu ɗaura daga inda muka tsaya.
To insha Allah.
Mhm. Masu kallon mu, da fatan ana jin daɗin wannan shiri namu na Furannin Aljanna. Za mu tafi hutun rabin lokaci, in mun dawo za mu ci gaba daga inda muka tsaya insha Allah.